الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال.
ما شاء الله. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 6 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2023, a wannan masallaci na Ummuna Hawwa'u da ke nan Doma a cikin garin Gombe. Allah ta'ala muke roƙo duka abin da za mu faɗa ya sa mu faɗi alkhairi, ya kuma tsare mu daga tuntuɓan harshe ko na fahimta. Muna tafsiri a cikin Suratul Baƙara, wanda akwai ayoyin da a jiya malam ya karanta su, amma ba mu fassara su ba. Su ne aya ta 122, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Shek, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata da na yi akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin, sannan kuma na fifita ku akan talikai sauran halittu. Wattaqu yawman, sannan har wa yau ku ji tsoron wani yini wanda a wannan yini la tajzi nafsun an nafsin shay'a, rai ba za ta iya amfana ma kowace rai amfani da komai ba. Wala yuqbalu minha adlun, kuma ba za a karɓi fansa daga wannan ran ba. Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceton mai ceto ba zai amfani rai a wannan rana ba. Wala hum yunsarun, kuma ba su da wani mataimaki. Waɗannan ayoyi an shuɗe irinsu a tafsirin da muka yi a baya, kuma ba na tsammanin a yanzu za mu iya yin bayani da zai kai bayanan da muka yi a shekarar da ta wuce da muka fara cin karo da irinsu. Amma dai babu laifi idan mun taɓa kaɗan daga cikin abin da zai zamto haske ne da waiwaye adon tafiya da zai ba mu dama mu ɗora abin da za mu fahimta ayoyin da suke gaba. Waɗannan ayoyi da bani Isra'ila mun sani su ne mutanen da aka fi aika musu da manzanni fiye da kowane manzo, amma kuma su suka fi wa kangarewa da ƙin bin Allah ta'ala. Wannan ƙiyayyar tasu kuma Allah ta'ala ya faɗi inda ta samo asali da ya ce hasadan min indi anfusihim, wato hasada ce daga rayukansu wadda suke marasa lafiya masu ɗauke da cuta ta hasada. Hasada abu ne mai matuƙar illa ga rayuwar mutum musulmi. Hasada abu ne da ya kamata duk mutum musulmi ya nisance shi, saboda hasada ita ce zunubi ta farko da aka fara yi ma Allah a cikin sama. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala zunubin farko da aka fara yi masa shine lokacin da aka umurci mala'iku su yi ma annabi Adam sujada. Iblisa yake kuma dalilin da yasa yake din ya faɗa abin da ya bayyanar da hasadansa, dan ya ce khalaqtani khalaqahu min narin wa khalaqtani min narin, ko me Allah ya ce a ramma?
خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ya faɗi cewa dalilin da ya sa bai ma annabi Adama sujada ba shine an halicci annabi Adam daga yambu, shi kuma an halicce shi daga wuta. Abin da ke da fa'ida mu gane shine farko mu san menene ma'anan hasada ɗin, saboda sanin me ake nufi da hasada shine zai taimaki mutum kare je faɗa mata. Ma'ana abin da ake nufi da hasada shine mutum ya rinka fatan wata ni'ima da Allah ya yi ma wani ta suɓuce a hannun wancan, ko da shi ba za ta iso gare shi ba. Tamanna zawalin ni'mati anil ghair, mutum ya rinka fatan ina ma da a ce wane ya rasa abin da Allah ya mai na ni'ima, ko da shi ba zai samu ba. Idan aka ce ni'ima, dukiya tana ciki, ilimi yana ciki, lafiya yana ciki, duk wani abu da idan ɗan adam ya samu zai samu walwala da jin daɗi, wannan abu ana kiransa da suna ni'ima. To idan mutum ya gorin wani ya rasa ko da shi ba zai samu ba, wannan mutumi ya yi abin da ake ce mahasada. Kuma kamar yadda muka faɗa, ita ce zunubi na farko da aka fara yi ma Allah a cikin sama, sannan ita ce zunubi ta farko da aka fara yi a doron ƙasa. Hasada ita ce zunubin farko da ɗan adam ya fara yi, ita ce zunubin farko da ta sa aka zubar da jini a ban ƙasa, ita ce kuma zunubin farko da ta sa aka kashe rai a ban ƙasa. Allahu subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, watlu alaihim naba abnai Adam.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
To kun ga a cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala ya nuna lokacin da aka buƙaci ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu su gabato da wani abu na kusanci zuwa ga Allah matsayin sadaka, wanda wuta ta sauka ta ƙona abin da ya ajiye, to alama ta tasa ce Allah ya amsa. A lokacin da Allah ya turo wuta ta ƙona na ɗaya daga cikinsu, wanda ke nufin cewa shine Allah ya amshi nashi, sai ɗan uwansa ya ce da shi la'aktulannaka, wallahi ni ko sai na kashe ka. Kaga me ya janyo wannan? Hasada. Ma'ana a fasa kowa ya rasa. Wannan ɗabi'a ce ta waɗanda suka yi nisa daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka nan wannan a cuta ta hasada, daga cikin matsalolinta shine cuta ce ta zuci. Ita ko zuciya idan ta samu matsala, to tana da wahalar magani, sai an yi da gaske, ƙwarai da gaske. Gangan jiki ya samu damuwa ya fi sauƙin warkarwa fiye da zuciya. So don haka nan idan mutum ya samto yana da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hasada tana cinye kyawawan ayyukan mutum kamar yadda wuta yake kona kirare, ƙananan itatuwa busassu, idan an sa su a cikin wuta. Kaga wannan yana da matsala ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin illolin hasada shine ita ce zunubin da mai yin ta bai isa ya zamto ita ce kadai zunubin da yake yi ba, tana gayyato wasu zunuban saboda ita ta samu wurin zama. Daga cikin babban abin da take janyowa shine ƙarya. Dukkan mahasadi maƙaryaci ne. Duk wanda ka tabbatar yana mun hasada, to duk yanda kake ganin nagartan shi, ka kiyayi shaidan shi akan wanda ka san yana mahasada ɗin nan. Don in ba haka ba, zai saukin ya samu zamiya ya ɗora ka akan abin da ba gaskiya ba ne shi. Ina fata mun fahimci wannan. To don haka kaga akwai fitina mai tarin yawa ƙwarai da gaske. Ka duba yadda hasada ta sa jara'a da ƙarfin hali da rashin kirki irin na Iblis, har da ya rinka maida ma Allah da amsa kamar yadda yanzu Allah ran mai karanta mana. Ka ko ga duk wanda ya san mutunci ai ba yi ma Allah haka ba. In baicin Allah na da haƙuri, ai ma ba za a zo abin a haka ba, da ba wannan labarin za a ji ba. To amma Allah ta'ala halimun ne, Allah mai juriya ne, Allah mai haƙuri ne da bayinsa. Allah ka ƙara haƙuri da mu don tsarkin sunanka. To don haka Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, ya ce wato shaidan ya yi sa'a bana wurin yi ma Allah wannan rashin kunya. Ya ce da Allah zai ban dama ina wurin, ya ce wallahi da sai nema shaidan fata-fata, sai da masa raddi guda 1000 wanda za su nuna masa yambu ya futa alkhairi. Ya ce me ake da kai, kai da duk abin da ka cin ma sai ka lalata shi. Mu kuwa ƙasa ta fitar mana da tsirrai, mu sa buhu ɗaya na masara mu girbi 30, ko ba haka ba ne? Sannan kuma idan ruwan sama ya yanke, ta aje mana mu toni rijiya mu ɗiba, ga gwalagwalai ga zinariya. In matattunmu sun mutu mu rufe su, ta rufa musu asiri. Sun ma'amatahu fa akbarahu. Ya ce kai ka gaya mana me kake. Ya ce wallahi shaidan ya kuru, da ina wurin kuma Allah ya ban dama, da ba ma sai Allah ya kula shi ba, da ni zan wujiga wujiga da shi. Kaga inda ake ba sunna kariya ko? Wai har abin da bai faru ba kan ya faru, mazaje sun sanya za su yi da shi. Allah ka ji ga Ibn al-Qayyim da rahama. To dan haka wannan ibada, wannan zunubi, astaghfirullah, ta hasada abu ne da ba a son mutum musulmi ya same shi. Mun faɗi ta'arifin hasada da cewa shine mutum ya fatan wata ni'ima da Allah ya ba wani ta gushe, ko da shi ba zai samu ba. Akwai abin da shi ba hasada ba ne, ana ce masa gibta ne, ma'ana halastacciyar hasada. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, ya ce babu hasada sai ga mutane biyu. Na farkonsu mutumin da Allah ya ba shi dukiya, sai kaga yana shimfiɗa dukiyar nan hagu da dama, ya haka, ya ba masoyi, ya ba maki, ya ba na ƙasa, ya ba na sama, ya ba na kusa, ya ba na nesa. In kaga mutum yana infaƙin dukiya, yana ba da ta domin Allah, Allah sallallahu alaihi ya ce irin sakamakon shari'ar alkiyama, kai gurin ina a ce kai ma haka kake. To sannan na biyu, mutumin da Allah ya bashi alƙur'ani, mutumin da yake tsayuwa da ƙur'anin, ya sallan dare kuma ya aiki da shi, ya tsayi da haruffansa, ya karanta shi kamar yadda Allah ya ce a karanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ce waɗannan mutane biyu, inda akwai wanda ya halasta ka ji kamar hasada a ranka, to su ne za ka yi haka. Ma'anan hasada a nan shine gibta. Idan ka ji wane yana da dukiya yana ciyar da ita don Allah, ka ji a ranka ni ma Allah ka bani in yi irin nashi, ko ka bani in yi wanda ya fi nashi, amma ba tare da gurin cewan nashin ta ɓare ba, shi ma ya rasa, to wannan kana da lada a cikin wannan. Bal ma kana iya riskan aikin ɗa'a da wani yayi wanda kai saboda tsarkin niyya baka da hali, amma sai Allah ya baka lada irin nashi. Ga hadisi ne ya tabbata a cikin Riyadus Salihin, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masahabbai cewa akwai wasu mutane suna kwance a cikin Madina, ba za ku shiga wani kwararo ko tudu ko rami ku fito ba face kun yi tarayya da su a cikin lada, ladan ku ya zamto daidai wa daida da irin nasu. Ya ce uzuri ne ya riƙe su ya sa ba su samu biyo ku ba. A wata ruwa ya ce rashin lafiya ne ya kwantar da su ya sa ba su tare da ku. To kaga da wannan sai ya nuna cewa ashe kyakkyawan fata da bawa zai yi na Allah ya bashi dama irin yanda ya ba wani da yake wani aiki mai kyau domin Allah, wannan ba hasada bace, bal ma ita maimakon zunubi kana da lada akan wannan. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin abin da Allah ta'ala ke nuna mana waɗannan ayoyi, kamar yadda na faɗa mun yi bayani mai faɗi a wancan shekara da ta wuce, ga wanda ke buƙata sai ya koma ya saurari darussan da muka yi na farkon suran ta hanyar bidiyo ko kuma audio ɗinsu, suna nan a YouTube ɗinmu kuma suna kan Facebook pages ɗinmu da sauransu. Saboda haka a taƙaice wannan shine abin da za mu ɗan iya haskawa kaɗan a wannan gurin. Sai dai a ƙarshe muna ƙara jan hankali ga mai magana da duk mai saurare da duk wanda wannan saƙo zai iya zuwa mishi, ya zamto ya nisanci wannan lalura da damuwa wadda take ta hasada, domin tana haifar da abubuwa masu yawa. Hatta munafukai da aka samu a garin Madina, hasada ya haifar da su. Sun gurin a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga cikinsu ne, amma Allah ta'ala da ya tashi, shi fa'alun ne lima yurid, yana aikata duk abin da ya nufi ne, kuma shine alimun bi dhati sudur, ya sa abin da ke zukatan bayi, ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi tsarki fiye da su waɗanda suke gani. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓe shi ya zamto shine shugaba. Allah ta'ala ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto shine asalin wato shugaba. Yana ga waɗannan ayoyin su ne waɗanda suka zamto kaman buɗe ƙofa kenan ga ayan da za mu karanta a gaba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai umurce shi ya magana da su Yahudawan da Nasara da kuma wanda suke kafirai daga cikin Qurayshawa, shine faɗinsa ta'ala wa idhibtala Ibrahim ya Sheikh.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahunna. Wato kuma kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tunasar da al'ummanka dangane da Annabi Ibrahim a yayin da Ubangijinsa ya jarabe shi bi kalimatin, ma'anan bi kalimatin ai bi shara'i'in, wanda Allah ta'ala ya jarabe shi da kalmomi, ma'anan kalmomi dokoki na shari'a. Allah ta'ala ya jarabi Annabi Ibrahim jarabawa masu tarin yawa ƙwarai da gaske, irin jarabawan da da ba annabi ba ne ba zai iya cin wannan jarabawa ba, wanda ta kai ga an umarce shi ya yanka ɗan shi, an umarce shi da hijira, kakkumanta abubuwa da dama sun faru da shi. Shine Allah subhanahu ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna ma al'ummarsa da wannan fa'atammahunna, kuma Annabi Ibrahim sai ya cika waɗannan umarni da Allah ya bashi, kuma ya nisanci hanin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. A sanadiyan cika waɗancan umurce-umurce wanda za mu ji su da hane-hane da Allah ya masa kuma ya hannu na daga tun daga abin da ya sha bautan gumaka da sauransu, Allah ta'ala ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, to yanzu ka ci jaraba wanda zan sanya ka ka zama shugaba a cikin mutane, dan ba a gane shugaba sai an gwada mazaje. To Allah ta'ala ya gwada ka, An ce ka yi kuma an ga ka yi, an ce ka bari kuma ka bari. To a yanzu ka cancanci zan sanya ka ka zama shugaba a cikin mutane. Annabi Ibrahim saboda ƙaunan alkhairi ga zurriyansa sai ya ce ƙala wa min zurriyati, ya Allah, wannan shugabanci na addini da zaka bani, haka nan daga zurriyata, kar ya ƙare ta sanadiyyar mutuwata. Idan na mutu, ka zaɓa a cikin ‘ya'yana wani ya ɗora akan abin da nake aikatawa na alkhairi domin ya ci gaba da wanzuwa a cikin zurriyata. Qala, sai Allah ta'ala ce da shi, la yanalu ahdi zalimin, wato wannan falalatawa ba ta shafan mutanen da suke azzalumai ne. Ma'ana wannan na nuna cewa a cikin zurriyansa za a zo wani lokacin da idan rayuwa ya tsawaita, zamani bayan zamani, zangon mutane bayan zango, wasu daga ciki za su yi zaluncin da ba su cancanci Allah ya sanya su su shugabanci ba, domin ana sa shugabanci ne ga mai tsoron Allah kuma mai adalci kamar shi Annabi Ibrahim ɗin kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da alaƙa mai ƙarfi da Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa a cikin Alƙur'ani za ku ga Allah ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim wurare daban-daban. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolin shi da yawa, sannan kuma ya nuna ƙauna ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Daga cikin darajarsa da matsayinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za a tashi mutane tsirara, babu ko loba ta kaciya a jikinsu, sannan babu wani takalmi ko sutura. To Annabi Ibrahim alaihi salam shine mutum na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a sanya masa tufafi a filin alkiyama. Yana daga cikin ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ga Annabi Ibrahim, ta yadda hatta ibadu da muke a yau, in dai za mu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, salatin da tafi kowace cika ita ce salatin Ibrahimiyya, salatin da akwai sunan Annabi Ibrahim a ciki. Kamar misalin kiran sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumun nida, idan kuka ji kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, to ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Sai dai in ya ce hayya ala sala, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Idan ka gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kai salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya dan ka gane muhimmancin Annabi Ibrahim. Ce ka tashi ka kalubalanci wato waɗanda suke masu ƙarfi, masu ƙarfin mabiya da ƙarfin mulki da ƙarfin makami da ƙarfin dukiya. Wannan kan faɗa da su abu ne wanda ke mai wahala ƙwarai da gaske a kowane lokaci. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ma ya kira shi imaman, shugaba ɗin. Ana samun shugabanci a addini ne ta hanyar tsayuwa akan abin da Allah ta'ala yake so. Annabi Ibrahim, waɗannan gumaka da ya zo ya sassare su, kaga daga cikin abin da suka zo sai da suka kira shi suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a ƙarshe dai, bayan sun gama masa tambayoyi suka fusata, sannan suka ce to a kama shi kawai ma a jefa shi a gidan wuta kowa ya huta. Ka ko ga abin da zai kai a ce a ƙona mutum a wuta da ransa ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ba kowa ne zai iya jure ma wannan ba. Kila kai yanzu duk da a wadda kake da ustazancin ka ba taɓa falla maka mari saboda sunna ba, ko ba haka ba ne? Wani da an fusata shi ma sai ce ya daina wa'azin, tunda abin haka ne, sai shi ma ka ji ya fara a shari'a. Ai barna biyu ba su gyara abu, barna biyu ba su kawo gyara. Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama, lokacin da yake raye an rinka zagin shi. In aka zage shi, mabiyansa sai hankalinsa ya tashi, sai zo su ce su fa ba za su yadda ba. Sai ce a ku yi haƙuri, ku yi ta karatu, ku yi ta karatu. Shine aka zo rannan dai wani cikin ɗaliban, ni na ji da kunni na a gidan rediyo, Ya ce, algafarta malam, mu fa kai ke koyar da mu addini, kai ke nuna mana shari'a, kai ke kai mu wurin Allah da ilimi. Dan me za a taɓa ka mu kuma mu haƙura? Ai bai kamata mu kuma a matsayin ɗalibanka mu haƙura ba. To kaga ya zo da magana mai dalili. Sai ce, shin to ku dakata, su waɗanda an suka zagi na tsammani suke kan ɓata nake, wasu su tsammani suke ni ɗin ba akan gaskiya nake ba. To su tau da gaskiyan su faɗe ta mana, ni ai in koma da baya in gyara ba shi mun wahala. In har sun faɗi gaskiya, ina muku alkawarin ina komawa na gyara. Ka ji wannan ko? Sai ce to amman idan sun kai zagi, kun kai zagi, yaushe an ka gane mai gaskiya? Lajikan manya da rahama. Ya ce suka yi zagi, kuka yi zagi, to yaushe mai gaskiya zai bayyana a gane shi? Ai ba zai taɓa bayyana ba, ya taɓa bayyana ba. Dole sai ka yi dattaku, kuma dole sai ka yi haƙuri, saboda tabbas za ka ji babu daɗi. Wala tasma'unna min alladhina adhan kathira, sai ka ji abin da ba daɗin. Aljanna ba kake nema, sai ka yi da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku tsaya ku ji, ku bani hankalinku, shine ma'anan ala, ku kawo hankalinku da attention. Inna harfin littaukid, tabbas ko shakka kar ku yi, sil'atallahi, kayan Allah, commodity Allah, ghaliyatun, tana da tsada. Ala, ku sake natsuwa da kyau ku ji, sil'atallahi aljanna, ƙarshen tsadan kayan Allah ce an baka aljanna. Allah ka ba mu aljanna. To don haka haka Annabi Ibrahim alaihi salam yayi, kamar yadda malamai ke faɗa. Alkalimat da Allah ya faɗa mun faɗa shine umarni da hani da Allah subhanahu ta'ala ya yi masa. Allah ta'ala da ya faɗa ya ce wa idibtala Ibrahim, ai ma'ana ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambata ma waɗannan mutane na mushrikai na Ƙuraishawa da waɗanda aka ba su littafi su biyu, Yahudawa da Nasarawa, da suke ra'ayanta cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim, amma kai sun san ba a kai suke ba, tunda abin da Annabi Ibrahim ya a sarari yake, sai dai su suna kan wani abu ne wanda ba daidaitaccen addini ba. Sannan jarabawan da Allah ta'ala ya ce ya yi ma Annabi Ibrahim, malamai sun tabbatar da cewa Annabi Ibrahim ya ci wannan jarabawa kuma ya cika duk umarnin da aka yi masa. Dan a wani wurin Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika alkawarin dukkan shari'o'in da Allah ya ɗaura mai, duk wahalansu bai ajiye guda ɗaya ba, bai rinka sunsuna inda ya mai daɗi a gan shi ba, inda ta wahala ya tsere. A fatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Dan wani shi in ya ji da romo yana gurin, da ya ji tauri sai ka ji uzuri ya gudu kenan. Ko ba haka muke ba? Haka ɗabi'unmu suke. Inda ta kwana ne sha, amma inda ba ta mutane ba sa son wahala. To ita ko aljanna na ma'aikata ne. Allah subhanahu ta'ala yana cewa imalu fa sayarallahu amalakum. Ku tashi ku yi aiki, ku tashi ku bauta ma Allah, kar ku yi shirka, ku bi umarninsa, da sannan Allah zai ga ayyukan ku, ma'ana zai saka muku da gidajen aljanna. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya tabbatar ma Annabi Ibrahim shine a wani wurin ya faɗi cewa ya ba shi shugabancin da ya roƙa ɗin, da Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imama, to ya faɗi inna Ibrahim kana umma ya shek.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
A wannan ayan Allah ta'ala ya nuna cewa ya ba Annabi Ibrahim shugabanci kuma ya zaɓe shi ya zamto shugaba ɗin, ma'ana Allah ya cika alkawarinsa don Allah baya saba alkawari. Sannan a wani wurin Allah subhanahu ta'ala ya bayyana hakan da cewa ma kana Ibrahimu yahudiya.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Wannan duk shaida ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma Annabi Ibrahim. Abin sani da ɗauka na izina a cikin waɗannan ayoyi da ire-iren su shine me yasa aka kawo maganar Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani? Sai dan ai koyi. Duk inda ka ji an faɗi wani wanda ya aikin nagarta a baya wanda baya cikin wannan al'ummar, To alaman Allah ya yarda da abin da ya aikata ne, kai ma kuma ana so kai koyi da shi. Duk inda ka ji an ambaci wani aikin ala wadarai a cikin wannan littafi wanda wani ya aikata a baya, to ana jan kunninka ne kar ka aikata, saboda ana son ka da rahama. Wannan yasa malamai ma suke tattauna cewa to wai menene waɗannan kalimatin ɗin wanda muka ce umurce umurce da hani da Allah ta'ala ya ma Annabi Ibrahim? Aiko ya kamata a san su don a aikata su, ya kamata a san waɗanda ba masu kyau ɗin ba don a nisance su. Wannan yasa malamai suke magana akan cewa daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya asalin wato jarabi Annabi Ibrahim da su, abubuwa ne guda biyar, ko abubuwa ne kamar haka. Akwai wasu da ya umarce shi da su wanda sun na alakantu ne da kansa a cikin gangan jikinsa, ma'ana daga saman kanka zuwa abin da ya tsaya zuwa wuyanka. Sannan kuma akwai wasu guda biyar ɗin da Allah ta'ala ya umarce su da su, su kuma suna gangan jikinsa ne, ma'ana daga wuya har zuwa kafafuwansa. Sun ambaci cewa daga cikin abin da Allah ya umarce shi ya yi wanda ya shafi kansa shine akai qassu sharibi, wato ya saisaye gashin bakinsa, ya rage gashin bakinsa, wanda wannan mu ma annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da wannan. Ya ce auful lihya, ko ku saba ma Yahuda, ku cika gemu, ku rage gashin bakin ku. To wannan shine abu na farko wanda ya shafi kansa. Suka ce wal madmadatu, da kuma kuskuren baki yayin alola, sannan da shaƙa ruwa, da yin asuwaki, da kuma yin tsaga na kai domin rabe gashi. Wannan su ne abubuwa guda biyar wanda aka umarci Annabi Ibrahim da su wanda suka shafi kansa. Sai kuma wanda suka shafi gangan jikinsa, suka ce akwai taqlimul azfari, shine yanke kumba. Idan kumba ta tsayi to ya yanke su. Sannan na biyu suka ce shine aske gashin mara idan ya fito. Mu kan ma a Malikiya ai dama ba so ya wuce kwana 40 ko wannan shine. To don haka wannan yana cikin ɗabi'ar da aka ba Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan umarce shi da yin kaciya, wanda da girman sa ma ya cika ma Allah wannan alkawarin. Ina fata mun fahimci wannan. Sai wannan ya zamto cewa yana daga cikin tsarki ga wannan al'umma ta aikata haka din. Sannan kuma sai cire gashin ƙasan hannu, wato gashin hamata kenan. Sannan sai wanke gurabin inda bawali ko bayan gida ya fita. Wannan shine cikon na biyar na daga abin da malamai suka kawo dangane da Annabi Ibrahim. Duk da wasu malaman sun faɗi cewa ba a samu hadithi ingantacce da ya nuna an cirato wannan daga Annabi Ibrahim ba, amma idan ka kalli umurce-umurcen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana a cikin hadisai ingantattu, za ka ga suna ba da goyon baya ga waɗannan abubuwa da asalin aka ambata. Domin hadisi ya shigo, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamul Bukhari ya ruwaito hadithin, Imamu Muslim ma ya ruwaito. Hadisi ne daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alfitratu khamsun, tsarki na ɗabi'a guda biyar ne. Duk wanda yake aikata waɗannan abubuwa biyar ya samu tsarki na ɗabi'a da Allah ta'ala yake so. Na farkon shine ce alkhitanu, shine kaciya da ake yi ma mutum bayan an haife shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal istihdadu, sannan kuma da aske gashin mara, wa qassu sharibi, da rage gashin baki, wa taqlimul azfar, da kuma yanke kumba, wa natful ibti, da cire gashin hamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi na 5889, da Imam Muslim a hadisi na 257, ya faɗi wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Mun sani cewa babu maganar da tafi hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim ƙarfi sai idan ayan Alƙur'ani ne. Ma'ana in ba ayan Ƙur'ani ba, to babu abin da ya kai hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim wanda ya kasance muttafaqun alai. Don haka kun ga wannan yana cikin abin da za mu ɗauka. Sannan Alhassan al-Basari, Allah ya ji kansa da rahama, tabi'i ne, goyon gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya Ya jarabi Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim ya yi haƙuri. Wannan jarabawar da aka yi masa, daga ciki an jarabe shi da wata. Falamma ra'al qamara ko bazigon, wanda yake Suratul An'am, aramma.
فلما رأى القمر بازغة قال هذا ربي.
Na'am.
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Na'am, in mun bi ayoyin za mu same su ayoyi masu yawan gaske ƙwarai da gaske, wanda suka zo a jere a cikin Suratul An'ami, wanda ya ga jarabawa masu yawa, jarabawa na wata da tauraro. Wasu sun gani suka ce haza rabbi, ya bi su ya ce gashi gashi. Da aka je ƙarshe da wata ta faɗi ya ce kai, wannan ba Ubangiji ba ne. Idan Ubangiji ne ai ba ya faɗi ba, mu da waye bar mu kenan, ko ba haka ba ne? Haka ake yi. Ko wani ne kake so ya daina wani zunubi, wannan usulubi ne. Idan ka ga ya riga ya kifa akan zunubin yanda in ka ɗago shi za ta ɓare, sai ka kalli abin da zai iya ba zunubin illa sai ka bi shi. Ba wai ka aikata zunubin da nufin kana yi ba, ba kuma wai shi ɗin ka bar shi akan tunanin za ka ƙyale shi ba. Idan an tafi illan na bayyana, shi ma sai ka illata wannan sabon ka dawo da shi kan da'a da ita, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ana. Wannan ya nuna cewa dan adam ba zai iya wani ba zai iya barin wanda kaga ba zai iya barin sabo gaba ɗaya lokaci ɗaya ba, to ka bi matakai wurin ɗauke shi daga wannan sabon da yake kai, saboda ɗan adam yana da rauni. Kuma kai da kaga Allah ya baka dama baka irin wannan saɓon, kana da nagarta, har kana kyamatan saɓon, kana sha'awan wani ma ya bari, to Allah ya nuna kai kamar likita ne ga mara lafiya. Shi ko mara lafiya baya fatan a ce an zo ran da patient ɗinsa ya mutu. Ko ana yin haka? Duk wanda ya san yayi operation, Allah ya sa ajali yayi, kakan ji ya fito yana ce ma mutane ai ni ne ma wani operation ya mutu. Da wuya ka ji wani likita ya faɗi wannan. Amma ran da aka ce an je Germany, an je Saudi German, an je India, an je Egypt, an dawo, amma sai Allah ya sa warakan sanadiyarsa wani aiki da ya aka miƙe, har hoto zai nuna ma, ya ce this is my patient. Kai ka ce shi ya bashi lafiya ko ya doktor? Sai ce wannan mara lafiya na ne, mara lafiya na ne, kaga ai da ne kaza ne kaza, wannan course ɗin da na yi a wuri kaza. Gaskiya ne, yana da kyau a ƙara kwasa-kwasai, Allah kuma ya ƙara mana likitoci musulmi da yawa, amma dai warakan ta hannun Allah ta zo ƙwarai da gaske. Ina fata mun fahimci wannan. To saboda haka wannan jaraba da Allah subhanahu ta'ala ya ma Annabi Ibrahim, mun faɗi cewa ya yi masa da tauraro, ya yi masa da masu bautar rana, har masu bautan wane asalin wato wata, wanda kuma a ƙarshe Annabi Ibrahim ya kyautata dukkan abin da Allah ya so ya yi, kuma Allah ta'ala ya san cewa Annabi Ibrahim ya tsayi yadda ya kamata, bai gushe ba, tunda har sai da ta kai ga an jefa shi a gidan wuta. Allah ta'ala ya faɗa mana jefa shi a wuta da aka yi, Allah ya ba da umarnin cewa wuta ta zamto mai sanyi. Aran ma mai Allah ya ce?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
A wannan jarabawan da Allah ta'ala ya masa na a jefa shi a wuta, kai ka an yi ma mutum babban jarabawa, wanda kuma Allah subhanahu ta'ala da ya ga gaskiyan imaninsa sai ya umarci wutan, ya ce da ita kuni bardan, ke zamto mai sanyi. Wani irin sanyi? Allah ya ce wa salaman, da aminci. Don inda sanyin ne kadai, to ɗa'an da za ta yi ma Allah ma Annabi Ibrahim ɗin sankarewa zai yi a ciki, sanyin zai masa yawan da sai ya cutar, saboda mai kowa mai komai ke magana. Kaga dole ta da'a, ko ɗau'an aukarhan, ko taƙi ko taso, sai ta yi sanyi. Shi yasa idan ka san kana da Allah, kar ya zamto kana da matsala. Duk sanda abu ya cunkushe maka a rayuwa, to ka tuna Allah. Duk sanda kai sha'awan zunubi, ka tuna Allah. Duk sanda ka rasa wani abu da kake ga ka rasa amfani, ka tuna Allah. Idan Allah ya nufin za ka samu abin da ya fi wannan, wallahi za ka samu. Idan Allah ya nufin ga ka kariya, wallahi ya kare ka, ba wanda zai iya cutar da kai. Sannan idan kai sakaci Allah bai kare ka ba, to kuma fa ka shiga matsala. To duk waɗannan abubuwa ne da ake so mu rinka duba su, wanda su ne hikimomin waɗannan kawo kissoshin.
Sai gashi Annabi Ibrahim bai gushe ba har sai da ya zamto shugaba a cikin mutane, da kuma irin jarabawa da Allah ta'ala ya mishi, wanda take da wuya in mu ne a yau mu ci wannan jarabawan, shine yanka ɗansa da ransa. Yanka ɗansa a mafarki fa ya gani, a mafarki. Za ka ja mana ayan ne, ya shek?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Na'am.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Kaga wannan jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma Annabi Ibrahim jarabawa ce mai girma ƙwarai da gaske, a umarce shi yanka ɗansa, wanda in muka dinga fito da su suna nan da yawa a kwance a cikin Alkur'ani, inda Allah ta'ala ya ta magana a kansu. To amma kamar magana da muka faɗa a baya, Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da rahama, ya ce idan aka ce wannan abun jarabawa ne, to haƙuri kawai yake buƙata. Duk wani jarabawa da aka yi ma haƙuri ya zama tarihi. Yanzu ka ɗauki sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaramin misali, ka kalli irin su Mus'ab ɗan Umair, ka kalli su Ammar ibn Yasir. Ammar ɗan Yasir fa shine sahabin da saboda azaba, kai kafin nan ma gaban shi aka kashe mahaifiyarsa Sumayya. Ita ta fara mutuwar shahada, gaban idansa aka buga mata mashi a farjinta sai da ya fita ta bayanta. An rinka kona Ammar bin Yasir da wuta har ta kai yadda kitsan jikin shi ke kashe wutan da ake ɗora shi a kai. Bai kuma mutu ba, har aka yi hijira yana raye, har Annabi sallallahu alaihi ya rasu yana raye. Wata rana ma Sayyidina Umar yake cewa da sahabbai, ku zo ku tuna mana abin da ba za mu iya mantawa da shi ba wanda kafiran Makka suka yi mana kafin mu yi ƙarfi. Wani ya ce ba na manta sanda aka ƙwace mun shago, aka kashe mun ɗana, haka nan na haƙura na ba Annabi sallallahu alaihi na bar musu dukiyar. Kowa ya faɗi nashi, kila wani na faɗa yana ƙwalla. Manzo Allah, Sayyidina Umar da aka zo kan Ammar bin Yasir, shi nashi is beyond explanation, ba zai iya bayanin su da baki ba. Sai ya juya bayan sai ya buɗe ma Sayyidina Umar mayafin da ke bayansa. Yana buɗe haka, Sayyidina Umar ya ja da baya kawai ya fashe da kuka. Duk jaruntan Umar sai da ya kuka. Ya ce, Ammar, menene haka? Ya ce, ni ba na manta ranar da aka ɗaura ni akan ƙarfen da aka ƙona da wuta, kitsan jikina ya kashe ƙarfen. Aka ce masa Sayyidina Umar, me ka gani? Ya ce, wani rami na gani a bayan shi, da zan sa hannuna zai zauna a wurin. Mus'ab kenan dan Umar, afwan, Ammar bin Yasir. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke so ya ga family yan aljanna a ban kasa, to ya kalli Ammar da baban shi Yasir da mahaifiyarsa Sumayya. Sun musulunta sanda musulunci bai da ƙarfi, bai da ƙarfi, an cutar da su, sai suna zaune ana ɗanɗana musu azaba. Amma da ya ce har sai na ji kamar in ce zan ridda. Ya ce sai in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta bayana, ya zo kusa da kunnina, yana cewa da mu, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. A dai ƙara haƙuri iyalan gidan Yasir, Allah na sane da ku, kuma Allah ya ce a gaya muku alkawarinku da shi ta ce aljanna ranar haɗuwanku. Amma da ya ce sai in ji wani sabon caji na imani ya shige ni, sai in ji ai ma duk abin da za dai aljanna ita ce makoma. To kaga duk wanda zai bi Allah sai ya yi haƙuri, ya yi haƙuri wurin saba masarran shi, domin rai ita kanta tana kai mutum zuwa ga halaka. Sai ka yi haƙuri ka zauna da mutanen kirki, ka bar mutanen banza, domin wallahi tallahi mutane suna halakar da mutane. Babu wani mutum wanda zai taka wani matsayi a duniya ya yi tsammanin wani ba zai iya sa ya zama sanadiyan halakan shi ba, ba wannan mutumin a ban ƙasa. Sawa'un ilimi gare ka, dukiya gare ka, mulki gare ka, ko menene, sai ka duba irin mutane da kake rayuwa a gefensu. Ku kalli ƙaramin misali, Uqba bin Abi Mu'ayth, wanda wannan mutumin Uqba yana cikin wanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cutar wadda ba ta misaltuwa. Ta abokin Abu Jahal ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai, shi ba su rabuwa da Abu Jahal. Sai Abu Jahal ya tafiya, Uquba ya zo ya zauna a masallaci. Zaman da ya a masallaci, ya ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mutane, sai ji zuciyarsa ta ɗan raurawa, kaman fashi zai fa bar wancan harkan ta cutar da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fahimci haka tare da shi, Ya kalle shi ya ce, ya kai Uquba, na san ka fahimci abin da muke faɗi gaskiya ne, kai imani mana. Dan me za ka fahimci gaskiya ka kasa binta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sa, ya ji abin ya shige shi, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, gobe da safe zan zo in musulunta. Ku riƙe wannan gaban, at-taswif kenan. Zan yi, zan yi. In ka ga alkhairi rungumanta ake, ba a jinkiri, ba a jinkiri aiki alkhairi. Allah ta'ala cewa ya sari'u fafirru, haka ne ko? Wa fi dhalika falyatanafasil. Ka fita a guje malam in alkhairi ake yi, ka shiga a biyo ka, ba wai za ka zo ba ne, a'a, batun an yi ne. To shine a daren kuwa sai Abu Jahal ya dawo, suna haɗuwa da shi, Uquba ya sa hannu ya tunkuɗe shi, ya ce mai, ni yanzu tunanin musulunci kawai nake, wannan abin da muke ma annabin nan ya isa hakan. Shine sai ya yi kisin, ya sumbanci bayan hannunsa. Idan Balarabe ya haka, ya gama da kai wurin nuna ƙauna. Ƙarshe dai ya ta ce mai, za a ce maka kariyan arziki ne, basarake kaman ka, kaza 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 kaza. In taƙaice mana magana, Uquba sai da ya koma ya ƙi jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da baya. Idan ka karanta tarihin wanda ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifa da jini sanda ya sujada a Ka'aba, Uquba yayi wannan aikin. Bai musulunta ba har sai da aka je yaƙi, yana sahun kafirai. Wani sahabi ya sare shi a wurin yaƙi. Ka san su sahabbai, ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaman lafiya, to kakka yadda ku haɗa fagen daga. Kai ne awwal marra wanda za su nema su tabbatar sun miƙa ma Allah shi. To shine da wani sahabi ya sare shi, yana faɗi ya mutu a wurin. A ɗabi'an gawa in ta mutu sai ta daɗe take kumbura, ta wari a jita. Amma shi Uquba yana mutuwa a wurin ya suntuma nan take, jikinsa ya daga-daga. Bayan an gama yaƙi, kafirai sun zo suna so su ja gawansa su sa a rami, duk inda suka kama sai ya yage ya tsinke. Sai suka koma suna ɗiban ƙasan gefen wurin suna mayarwa a kan shi. Da aka gama tsab, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kan gawansa, yana tsayuwa sai aka ga wahayi yana saukan masa. Wannan ayoyi na Suratul Furqan, wa yawma ya'addu zalimu, shek zaka tuna ko?
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Me ya faru?
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
Ya shaidan yake?
وكان الشيطان للإنسان خذولا.
A taƙaice ayat tana nuna cewa Allah ta'ala ya ce ran alkiyama rana ne da azzalimi zai ciji hannunsa, zai rinka cewa kai can shi. A ayan ta ce kai cona ko, amma ba mu fatan muna ciki. Don haka shi zai ce in Allah da mu ba mana, zai ce kai can shi, ina ma da bai riƙi ka, ya laita ni lam attakhidh fulanan khalila, ina ma da ban riƙi wana ba a matsayin abokina na kud da kud. Ku kalli ayan, ai Abu Jahal ya ziga shi. Me yasa Allah bai ce ya laita ni lam attakhidh Aba Jahalin ba, sai aka ce fulanan, wane, dan ya nuna maka ayan ba a shafe ta ba har gobe. Duk wanda ya riki wani abokin cutar da addini, abin da zai faru da shi kenan. Allah ta'ala ce laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, haƙiƙa ya batar da ni daga ambaton da shine Alqur'ani bayan gaskiya ta zo mani. A ƙarshe Allah ta'ala ya ce shaidan dai mai kaskantarwa ne ga ɗan adam, duk wanda ya bi shi ba zai tsira ba. To me muke so mu ce a nan? Abokantaka ta barna ta saɓo ga na abin da ta ja. Ku duba rasuwan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da zai rasu fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kan shi yana cewa ka faɗi kalma ce guda ɗaya, ita ce kalmar shahada, ni kuma zan riƙe ta in yi ma Allah magiya, in shiga in fita har sai ya ban cetonka. Ma'ana ko baka yi azumi baka yi sallah baka yi zakka ba. Amma a ƙarshe da bai kalɓe ta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya haɗu da Sayyidina Ali bin Abi Talib, me ce da shi? Idhhab fawari abaka, je ka turbutsa babanka a cikin ƙasa kamar yadda ake turbutsa akuya, ya mutu addinin da ba namu ba. Kaga fitinan kuma wanda suka ziga shi sarakuna ne na kewaye da shi. Kaga ko inda ana ƙoshi a wani daraja, ya kamata wanda ya kai wani daraja a ce abokai ba su kai shi sun baro ba. To wannan abun dubawa ne ƙwarai da gaske. Kamar yadda aboki na gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da turare, wanda in bai baka ba dai zaka ji kanshi, ba zai cutar da kai balle ya kona maka tufafi. Irin wannan abokantakan shi ma ya tabbata a sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba Talha dan Ubaidillah da Az-Zubair ibn al-Awwam, Abokan juna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale su ba har sai da wata rana ya kalli jama'a a gabansu ya ce Talha wa Zubair jariya fil jannati. Da Talha da Zubair abokan juna ne a gidan aljanna. Don haka in ka ji zafi, kai ma ka samu abokin da za ku rinka musaffa, ka nemi abokin da za ku yi gasan azumin Alhamis da Litini, ka nemi abokin da in baka zo masallaci ba zai ce ya akai haka, ya nuna maka bacin ransa. Wallahi tallahi, ko ranka baya so, wannan mai son ka da rahama ne. Domin so da yawa rai ba ta son mai faɗa mata gaskiya, rai ba ta son mai sa ta tabi Allah. Akwai wani shugaba, Allah ya ƙara masa lafiya, yake ce mana, kun ga wane? Ya ce wallahi duk gidan gwamnatin nan ba mai gaya mun gaskiya kamar shi, amma za ku yi mamakin wani lokaci na gan shi haushin shi nake ji. Me dariya ce in ka ce me yasa? Ya ce da na gan shi galibi na san na yi abin da ba daidai ba, ko ni ina so in huta, shi kuma sai ya matsa mun an yi wani abu saboda ya ga ya kamata. Ya ce gashi gaskiya yake gaya mun, shi yasa ma nake zama da shi. Ya ce amma Allah ne lokaci sai zuciya na ta gajiya, in ji cewa kamar ya takura mu. To kaga wannan rahama ne Allah ya sa wanda zai iya gaya maka gaskiya da kuma nuna maka ƙauna a cikin rayuwa. Don haka dai uwa masu albarka, ina ga lokacin ya kai inda ya kamata mu dakata, duk da cewa fa'idojin da za mu ɗauka a cikin wannan kissa na Nabi Ibrahim da Allah ta'ala ya ce Allah sallallahu alaihi ambata mana shine Allah ta'ala ya jarrabe shi da wasu ɓangarori na ibada wanda ya keɓance shi da su, kuma Annabi Ibrahim ya ci wannan jarabawa, wanda wannan ya sa Allah maɗaukin sarki ya jarabe shi da rashin wani abin ya shafi rashin lafiya, wani ya shafi dukiya, wani ya shafi iyalansa, da hatta iyalansa sai da ya je aje su dalilin ruwan Zamzam kenan, wanda ma ba mu taɓo ɓangarensa ba. To kaga wannan jarabawa ce da ta shafi iyalai, kuma duk ya ɗauka. Sannan daraja Annabi Ibrahim ya sa Allah ta'ala ya haɗa maganan shi da na Allah. Allah ya ce wa idibtala Ibrahim rabbuhu, kaga maganan Allah ake, fa atammahunna, maganan Annabi Ibrahim ake. Allah ya jona maganan Allah da na Annabi Ibrahim a wuri ɗaya. Ko shakka babu wannan matsayi ne da Allah ta'ala ya bashi. Babban darasin da za mu rufe da shi a cikin wannan kissa na Annabi Ibrahim shine Allah ta'ala baya barin zalunci ya dawwama. Don haka kar ka zama azzalimi a duk inda ka samu kanka. Don gashi da ya roki Allah ta'ala ya tabbatar da wannan shugabanci har a zuriyarsa, sai Allah ce la yanalu ahdi zalimin. Na yi maka alkawari zan bar zuriyanka a kai, amma duk sanda aka samu wani ya zalunci to zan kwaci. Kuma wannan ya nuna cewa za a samu, kuma an samu din. Saboda haka wannan yana kiran mu zuwa ga adalci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mun kuma ya yafe muku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.